الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammacin Talata ne, 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan tara shekara ta 2024 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina na Imamu Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Umar Ibn al-Khattab, da ke nan PW Kubwa, birnin tarayyar Abuja. A satin da ya wuce mun tsaya ne a cikin babu fil yaqini wat tawakkul. Mun karanta, mun shiga cikin babin, mun karanta hadisi na 78. Yau za mu tashi hadisi, mun karanta na 79 ko? Da tara, za mu tashi na 80 a shafi na 37. An ga gurin? Na shafi na 37. To muna magana ne akan samun yaƙini, wato tabbaci shi ake kira yaƙini, da kuma dogaro da Allah akan dukkan al'amuran musulmi. Hadisi na gaba, mala ya ce as-sabi'u, hadisi na bakwai, hadisi na bakwai a cikin babin, amma a cikin littafin hadisi na 80. An Abi Umarata Barra ibn Azib radiyallahu anhu, daga Abu Umarata Barra idan Azib, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya fulan, ya kai wane. Wato nan mai ruwayan bai ambaci sunan wanda Annabi ke magana da shi ba, an gane ai, sai dai kawai ya kawo cewa Annabi ya gaya wani bawa daga cikin bayin Allah, ko kuma shi Barra'u mai ruwaito hadisin. Yace, iza awaita ila firashika, idan ka zo kwanciya a makoncinka, wato in ka zo lokacin da zaka kwanta, fakul, ka ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, wa wajhatu wajhi ilaika, wa fawattu amri ilaika, wa aljahtu zari ilaika, ragabatan wa rahabatan ilaika, la malja wa la malja minka illa ilaik. Wannan ita ce addu'an. Amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Wannan shine ƙarshen addu'a. Fa innaka in mitta min lailatika mitta ala alfitra, wa in asbahata asbahata khairan. Muttafaqun alaihi. Manzo Allah ce mishi, dan ka zo kwanciya ka faɗi wayannan kalmomin: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, Allah na mika kaina gare ka, na mika kaina gaba ɗaya zuwa gare ka. Wajahatu wajhiya ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wato Allah ba wadda nake fuskanta, kai nake fuskanta. Wa fawattu amri ilaika, Allah na sallama, na miƙa dukkan al'amura na zuwa gare ka. Wa aljatu zahri ilaika, Allah na shimfiɗa bayana zuwa gare ka, kwanciyar da na yi, Allah na shimfiɗa bayana zuwa gare ka. Ragabatan wa rahabatan ilaika, wannan abubuwan duka na yi su ne ina mai kwaɗayi zuwa gare ka, kuma ina mai tsoro zuwa gare ka. Ina ma'anar ragaba wa rahaba? Dama malamai suka ce duk ibadan da mutum zai yi sai ta zama tsakanin ragaba da rahaba. Idan ta zama ragaba kaɗai mutum zai ɓata, in ta zama rahaba kaɗai mutum zai ɓata.
Me ragaba? Shine kwaɗayi. Wato mutum yana bauta wa Allah ne yana kwaɗayin rahamar Allah. To nan ina roƙonka, ina kwaɗayin alherin da ke wajenka ya Allah, na duniya da na lahira. Rahaba, ina tsoron azabarka, ina tsoron ainihin duk wani abin da yake wanda zai iya same na mara kyau, wanda yake na duniya ko na lahira. Allah, ina tsoro zuwa gare ka, kai ne zaka tsare ni daga faɗawa wannan mummunan abu. Mun gane ko? Yace la malja, babu malaba, wala manja, babu makukuta, minka, daga gare ka, illa ilaika, sai zuwa gare ka. Mun san bambancin malaba da makukuta? Eh, in ba Bahaushe ba Fulatani ya fassara muku. Abinda ake kira malaba shine mutum in ya ji tsoro, ya ga wani abu ya ji tsoro ya ɓuya, shine laɓewa. An gane? Wataƙila an biyo ka da gudu za a kama ka, sai ka ga in ka laɓe a nan za su iya wucewa ba su ganka ba, sai ka ɓuya, to shine laɓewa. To ba a laɓe ma Allah, bai ganka ba, ba zai iya kama ka ba. An gane? Me manja? Kuɓuta. Akwai wanda zai bi ka yana kallon ka, ka tsere masa yan ya kasa kama ka, kaga ka kuɓuta. Yana ji yana gani, ba ɓuya kai ya neme ka ya rasa ba, ya bi ka ne ka gagare shi ka tsere. To ba a gagarin Allah a tsere masa, ba a ɓuya ma Allah, Allah bai ganka ba. Akan me? Akan kamun Allah. Sai dai me? Sai dai ka dawo wajen shi Allah. Ku fahimci bambancin yin laifi ma wata halitta da yin laifi ma Allah. Shi tsarin ɗan adam, idan ka mishi laifi, to in ka gudu kila ka tsira kenan. Shi yasa za ka ji wani in yayi laifi sai ka ji ya nemi biza, in ya tsallaka shi kenan. Ba haka ba ne ba? To amma shi Allah, in kai laifi ba inda za ka gudu ka je, sai ka dawo wajen shi ka ce Allah na tuba. An gane? Shine ma'anan ba inda za ka je ka ɓuya, ba inda za ka je ka tsira, sai ka dawo wajen Allah ka ce Allah gani na kawo kaina. Ina ta gane? Yawwa, shine ma'anan la malja wa la manja minka illa ilaika. Ba zan iya kuɓuta ba, ba zan iya laɓewa daga gare ka ba, sai dai zuwa gare ka. Mun fahimci Hausar ko? An fahimci Hausar? To Allah ya sa mu dace. Sai ya ce amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar. Wane ne littafin da aka saukar? Alqur'ani. Nayi imani da alqur'ani. Wa nabiyyika allazi arsalta, na yi imani da annabinka da ka aiko. Wanne ne annabin da aka aiko maka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wa'annan duka suna tabbatar da me? Yaƙini da tauhidi da tawakkali ko? Sai malam ya ce, ai ko in ce ruwayan, sai manzo Allah ya ce fa innaka, ka sani lalle kai, in mitta min lailatika, in kai wannan addu'an ka kwanta, in ka mutu a wannan daren, mitta alal fitra, ka mutu akan hanyar Allah, wato ka mutu kana mai imani, ka mutu musulmi. Kun ga kuma an ce mutumin da ya mutu yana musulmi, to in dai ba shirka ya mutu da shi ba, kaga da ya mutu da shirka ko kafirci shikenan, amma in dai ba shirka ba, ba ya mutu kafiri ba, in dai ya mutu yana musulmi, to ko an azabtar da shi yawmin min al-ayami za a fitar da shi daga wuta. To wannan addu'an in ka yi ta, ta tabbatar maka in ka mutu a wannan daren ka mutu kana musulmi, baka rasa imaninka ba. Mun fahimci muhimmancin ta ko? Sannan ya ce wa in asbahta asbahta khairan, in kuma baka mutu a daren ba ka tashi ka waye gari, to zaka waye gari cikin alheri, zaka haɗu da alkhairi. In ka tashi zaka haɗu da alkhairi. Mun fahimta wannan? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Yanzu idan muka dubi wannan hadisin, ya tabbatar da me? Yaƙini da tawakkali da yadda da Allah. Ka mika kominka ma Allah, ka yi yadda da shi, sannan ka dogara da shi, sannan daga ƙarshe kuma ka ga falalan da ya ce za ka samu idan kai wannan addu'an da yaƙini kuma Allah ya ɗauki rayuwarka. Domin ai Mutum bai san sanda zai mutu ba. Akwai lokacin da mutum zai kwanta bacci, sai kaga Allah ya ɗauki rayuwarsa kan gadon wani, ba lafiya ba, ba rashin lafiya ba komai, amma kwanan ya ƙare ne. Sai ka ji, oh, jiya mun yi hira da shi har ƙarfe 10, jiya mun yi hira da shi har 11 muna nan. To in ka zo wannan addu'an kai, to ka mutu akan addini. Sannan in ka tashi, za ka tashi cikin alkhairi. To kun ga ya zama ashe kenan dole ka nemi ilimi, ko don irin wa'annan falalan kar su dinga suɓuce maka. Allah ya taimake mu. Wa fi riwayatin fi sahihaini, a cikin wata riwaya a cikin Bukhari da Muslim. Kun ga a ka'idar malaman hadisi an ce muttafaqun alaihi, to Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Idan ake sahihaini, to ana nufin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Shi yasa ya ce wa fi riwayatin, kun ga can Buhari da Muslim ya ruwaito shi, sai ya ce wata ruwaya a cikin Bukhari da Muslim din har yanzu. An Barra'in qala, daga Barra'u dan Azibi din ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya min. Yanzu kun ga wancan magana da farko da muka ce Barra'u ya ce annabi ya ce ya fulan, ya kai wane, nace ba a bayyana mutumin ba, ba ka na faɗi ba, imma annabi yana gaya wani, imma yana gaya wa Barra'u mai ruwayan hadisin. Yanzu kun ga wannan hadisi na biyu sai ya bayyana, ya fassara wancan cewan Barra'u a wata ruwaya ya ce annabi ya ce mun. Ko kun fahimci wani ilimi nake so na ba mu? Yana daga cikin kuskure da ake samu a yi ta rigima ko tsakanin ɗaliban ilimi. Akwai wanda ya ɗauki hadisi ɗaya ya fassara, sai ya tsaya a kai, sai ya ba da hukunci, sai a yi ta rigima da shi. To ƙa'ida in kana son ka gane duk wajahin matsala, to ka tattaro hadisan, za ka dinga gane fikihun da ke ciki duka, kuma za ka fita matsala daidai. Yanzu kaga wancan ya bayyana mana cewa annabi ya ce ma wani, ya ce kaiwa ne. To nan kuma mai ruwayan yake shi annabi ya gayawa. Yanzu in ba ka ɗauki wannan ruwaya ta biyu ba, za ka iya bayyana waye annabi ya gaya wannan abun ba. Ko mun fahimta? Yawwa. Shi yasa wani lokaci za ka ga mutum ya kai malami, amma sai ka ga yana fatawowi, sai ka ji fatawoyin gaba ɗaya akwai kurakurai da yawa. Saboda me? Saboda rashin tattara adilla. Ko musamman matsala da take da saɓani a gurin malamai, wani rashin tattala dalilan sai kaga ya kasa gane matsala, ya dogara da hujja ɗaya. To amma ƙa'ida za ka tattaro ayoyin da suka yi magana akan matsala, ka tattaro hadisan da suka yi magana akan matsalar, sannan ka dubi ingancin hadisan, bincikenka na farko kenan. In ka dubi binciken ingancinsu, ka cire ingantattun, sai ka ajiye wanda ba su inganta ba. Sannan ka dube su ɗaya ɗaya ɗaya, wannan me ya zo ya koya mana, wannan me ya zo ya koya mana, wannan me ya zo ya koya mana, kowanne ka gane fikihunsa. Sannan in ka haɗa su duka, wane fikihu suke baka? To galibin kai irin wannan binciken ka ba da fatawa, baka cika samun rashin daidai ba. Za ka iya kuskure amma nadiran. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce annabi ya ce mun, iza ataita aka, idan ka zo wajen baccinka, fatawadda wudu'aka lis-sala, kayi alwala, alwalanka irin alwalan da kake yi in za ka yi sallah. Sun matsaji ala shikkikal ayman, sannan ka kwanta ta gefenka na dama, wa ƙul, sannan ka ce. Sai mala ya ce wa zakara nahwahu, sai ya faɗi kwatankwacin wancan addu'ar. Nan mai bugawa kamar ya takaita ne, maimako ya ɗauko ya sake kawo mana addu'an, sai ya ce sai ka koma kai irin wannan addu'a da aka faɗi a hadisin baya. Mun fahimta ai? Sai ce sai ya ambaci kwatankwacin wancan. Sun maƙala, sannan a wannan ruwayan sai ya ce wat'alhunna akhira ma taqul, ka sanya su su ne ƙarshen abin da zaka ce. Wato duk addu'o'in da kake na bacci, in ka gama yin su duka, to wannan sai ta zama ta ƙarshe. Me fikihun? Dan kana son daga kanta ka yi bacci, dan in ka mutu ka mutu da imani. Kana son daga kanta in ka farka ka farka cikin alheri. So bayanta babu wata hira, babu wasu abubuwa, sai bacci. Shine wat'al kunna akhira ma taqul, ka sanya su ƙarshen abin da zaka faɗi. Aka rajahu Bukhari fi sahihihi, Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahih Bukhari a ainihin mujalladi na farko, shafi na 247.
An gane hadisi na 85. Hakan nan wa Muslim fi sahihihi. Wannan lambobin da ake bayarwa wani lokaci ba na faɗin su ne domin wani lokaci ana samun bambanci wajen buga littattafan. Wataƙila malamin da ya rubuta wannan ya ɗauko ya faɗi wannan shafin, kila nuskan da ya amfani da ita an sake buga wata, wannan maganan ba a wannan shafin yake ba. An gane? Don shi yasa in an faɗi babin, an faɗi waye ya fitar da hadisin, in kana karatu dama ka san yadda zaka bincike. Wa alaikum salam.
Kamar da kace kamar da ita mai ƙarshen kwamfuta ne.
Eh.
To ka faɗe ta. Kana cikin kila kwana da ɗauka sai wata matsala ta da sai kayi magana.
Eh. A ba hana ka magana akai ba ai. Wato kar ya zamanto kana da sauran abin da za ka yi, sai kuma ka yi ta ka ci gaba da yin abubuwanka ko hira ko wani abu. A'a, sai ka gama duk abin da kake. To yanzu in ka yi ta ka kwanta, wani abu ya taso na za ka yi magana, kai wannan maganan babu matsala, ba sai ka maimaita ba. Amma bayan ka yi ta kuma ka kama hira, to shine ka ga baka sanya ta ta zamo ƙarshe ba. Amma yanzu ka zama ƙarshe, sai wani iyalinka ta zo ta ce, wai yaran nan kam indomin su ya ƙare fa, gobe kuma za su je makaranta da safe. Sai za ka ba da ansa ko? Ina ta gane. Eh? An hana bashin ko? To Allah ya kawo sauƙi. To don ka ansa wannan ba sai ka maimaita addu'ar ba. Na'am, don yanzu wani ɗan abu ne ai ya ɗan gifta kawai. الحديث الثامن يأتي عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه عبد الله ابن عثمان ابن عامر ابن عمر ابن كعب ابن سعيد ابن سعد ابن تميم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب القرشي التميمي. Wannan ita ce nasban sayyidina Abubakar. An gane ai? Dama Larabawa su suke da irin wannan al'ada da in kana karanta adabul arabi, wato al'adun Larabawa. Muna karatu muna diploma, wani malaminmu ya zo farkon shigansa aji ana introduction. Wannan sai ce ismi fulan ismu Ibnu fulan, ni wane dan wane, wane dan wane. Sai wani ya tashi ya ce ismi fulan Ibnu fulan Ibnu fulan Ibnu fulan, sai ya dafa shi sai ce haza arabi. Ya ce al'adar Laraba ne, Balarabe ne yake jin yana bugun ƙirji, in ka tambaye shi sai gaya maka kakansa na biyar ko na bakwai. Saboda su suna da wannan. Da yanzu kun ga in mun duba nasban sayyidina Abubakar, Abubakar balarabe ne kuma yana da dangantaka da annabi, amma a can sama. An gane? Saboda akwai hadisan da bana son in shiga wannan maganan sai mun zo kai. Akwai hadisan da suka inganta, annabi ya ce bayan shi ainihin Ƙuraishawa za su zama su ne khalifofi. To sai 'yan shi'a masu zagin sahabbai, to sai su yi ƙoƙari sai suna cire Abubakar da Umar da Usman a cikin Ƙuraishawa, sai su ce ai Aliyu ne ba Ƙuraishe, saboda shi dangantakan tana nan kurkusa da manzon Allah ne. Ko kun gane? To amma sun kasa gane wa'annan ɗin zuriyansu sassan su can sama gaba ɗaya ɗaya ne da manzon Allah. So hadisin da ya faɗi hakan yana ishara ne akan wannan tsatson nasu ne za su zo su yi khalifanci. In ka san nasaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga a ina suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Zaka ga sun haɗu a wajen Kabu ibn Lu'ay. A cikin nasbansa zaka ga akwai Kabu ibn Lu'ay ibn Galib. Kaga ya ce al-Quraishi, ba Quraishe ne shi, amma sai a ce at-Tamimi, wato a ɓangaren Banu Tamim. An gane ai? Wannan ba zan shige shi ba, za mu shiga wani tarihin da zai cinye mana lokacin. Kar wasu su ce ba mu ba da lokacin tambaya ba, yau ina son ba da lokacin tambaya. An gane ai? So da haka Abubakar ba Ƙuraishe ne, amma me Ƙuraishawa wanda suke daga Banu Tamim, wanda suke kamar gida-gida ne, inda wanda ya san yadda ake rayuwa yanzu kaman ƙabilan Fulani, zaka ga wa da ƙani ne, wa da ƙani, amma an tafi can zaka ji kowanne da yadda ake danganta su cewan kabilansu, amma ka bi sassan su can sama sai ka ga ɗaya ne. Wannan ko a ce maka karwan ko'in, butan ko'in, kwanɗan ko'in, yasan ko'in, haka. To haka ma a Hausawa aiko In ka zo sai a ce Kasnawa, Kanawa, kaza. To in ka je can sassan su duka me Hausawa ne. An gane ai? To kamar haka ne. Sai ya ce wa huwa, shi dai wannan Abubakar Siddiq ɗin shine wa huwa a nan. Shi Abubakar Siddiq wa abuhu da babansa Abu Kuhafa ko wa ummuhu da mahaifiyarsa sahabatun, dukansu sahabbai ne. Ku ji wata nasara. Shi sahabi ne, yana da darajar zama sahabi. Sannan mahaifinsa yana da darajar zama sahabi, mahaifiyar shi tana da darajar zama sahabiya. Me ma'anan wannan? Bi ma'ana sun rayu zamanin Annabi tare da Annabi kuma sun yi imani da Annabi. Malaman tarihi suna cewa Annabi yakan tashi ya je gurin baban Sayidina Abubakar domin ya tsofa, Abu Kuhafa. Sai ya ce, "A'a ya manza Allah, kamata ya ka zauna mu zo mu same ka, ai ilimi shi ke sama, ba shi ba a sama da ilimi." Sai Annabi ya ce, "A'a, an baka wannan girman, aiki shekarunka sun kai a zo." Ina ta gane. To kun ga Sayyidina Abubakar yana da wayannan darajar. Sannan sai ya ce, ƙala sai ya ce, "Nazartu ila aqdamil mushrikina." Abubakar ya ce, ina kallon digadigan mushrikai, wa nahnu fil gari, muna cikin kogo. Ba wanda ya samu wannan darajar duk duniya sai Abubakarin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai yi hijira, da ya tashi sai ya tafi gidan Sayyidina Abubakar ya ce, "Allah ya yi min umarni in yi hijira." Abubakar ya tattali abin hawa guda biyu da za su hau su tafi. Shi kan ba shiri, kawai tunda manzo Allah zai tafi shi ya shirya. In mu ne fa yanzu, ce to me za a bar musu na ce fa ne, to ya za a yi guzuriya? A'a, shi imaninsa ya kai ya sallama, ya san Allah zai mishi komai. Muna babu mai babin yaƙini da tawakkali. Haka ya shirya, Annabi ya fito cikin dare, an kewaye gidansa za a kashe shi. Annabi na karanta Suratu Yasin kamar yadda malaman tarihi suka ce. Da ya zo ya ce, "Waje alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yusiruna." Duk suka yi bacci. Manzo Allah ya zo ya tsallaka su. Wallahi ko kai ne yanzu ka gaya ne ka karanta ka gani. In kana da yaƙini, na rantse muku da Allah tana aiki. Layan bata kenan na gaskiya. Eh, kaga wani mugu kawai, waje Allah min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, sai kaga ya haka ya haka, kai ka wuce. Eh, manzo Allah ya zo ya wuce ya tafi gida Abubakar suka fita. To da suka fita sai mushrikai aka waye gari manzo Allah ya fita da Abubakar, sai manyan kafiran Makka sai suka sa raƙumi 100 suka ce to duk wanda ya kawo manzon Allah a raye ko a mace to yana da wannan dukiyan. Aka declaring din shi wanted, sallallahu alaihi wasallam. To da suka je yamma ta yi ko abin nan, suka ga alamu in an biyo su za su abin nan, sai suka shiga kogo. Shine wani kogo? Gari Hira ko kogon Hira ko a gari Saur ko kogon Hira shine inda aka fara mishi wahayi. Da ya shiga wannan kogon shi da Abubakarin, akwai ‘yar gidan Abubakar wanda shi yake ita take kawo musu abinci ko namiji. Shi ne sai shi kuma yake da wata irin basira, idan ya zo ya bi inda suka bi, sai ya sa yana tafiya kuma yana sa abin nan ta bayansa, yana shi zaninsa na jan kasa yana share kafafuwansa. So ba za kun san da in an yi sata, manyan da kafan ɓarawon suke bi har su kamo inda yake. Eh, sawun ɓarawo ko sai su kamo shi. To sun san idan aka bi kafan manzo Allah da na Abubakar za a gano inda suke. To mai kawo abincin sai ya sa zani ta baya yana sharewa, yana tafiya zanin yana share kafansa, yana share kafafuwan inda suka taka har ya je ya kai musu abinci. Sai da suka yi kwana 3 a wannan kogon. To lokacin da kafiran suka biyo su, shine nake ina son mu fahimci wannan hadisin ne. Lokacin da kafiran suka biyo su, sai da suka zo kan kogon, wajen kogon, ina ta gane, sai Abubakar Yana kallon su suna yawo sama haka, yana kallo, ya ɗaga ido haka suna ciki, yana ganin digadigansu. To shine ya wannan maganan, ya ce wahum, ya ce fan nazartu, ya ce na kalli, ina ganin ila aqdamil mushrikina, zuwa ga dugadigan mushrikai, wa nanu fil gari, muna cikin kogo, wahum ala ru'usina, su suna saman mu. Wani ma zai zo ya tsallaka sai ga kafansa, amma me ba su gan mu ba. Faƙultu, sai nace, ya Rasulallah, ya manzon Allah, law anna ahadahum nazara tata qadamaihi la afsarana, da ɗaya zai duba kasan kafansa da zai gamu a cikin kogon nan. Faƙala, sai Abubakar, sai annabi ya ce, ma zannuka ya Ababakarin bi isnainin Allahu salisuhuma? Kai Abubakar, me kake tunani game da ainihin mutane guda biyu, Allah shine na ukunsu, me kake tunanin zai same su? Kun ga me annabi yana da yaƙini da tawakkali, don duk abin da annabi ya karantar da mu mu yi fa shi manzo Allah yake yi, ba wai shi daban mu daban ba, a'a, shi yana da daraja ne ta annabta, babu wanda ba irin shi, an gane ai. To amma yanda ya ce mu yi imani, yanda ya ce mu bi Allah, haka yake imani, haka yake bin Allah. Sai dai imani yana da fifiko ko ba wanda za a kwatanta imaninsa da na manzon Allah. Tsakanin mutane ma imani ma wani yafi wani imani. To manzon Allah yana da yaƙini cewa su biyu ɗin nan aikin Allah suke yi, kuma an biyo su za a kashe su akan aikin Allah. To yanzu menene Abubakar yake tunani? Yana tunanin Allah nan ba zai kare su ba? Wato ya ba da Abubakar assurance na cewa Allah zai kare su, kuma mushrikan nan ba za su gansu ba, kuma ba su gansu ba. Ina ta gane. To dan Allah wa ya samu wannan darajar? Eh? Yanzu dan Allah in tambaye ku, duk tsiyan shugaba, duk iskancinsa da shedancinsa, da duk bala'insa da duk zaluncinsa, in an ce kana kusa da shi kuna aiki tare, ina bugun ƙirji kake yi? Ko ba haka ba ne? Kuma har za a zo ana kamun kafa a wajenka, ai yana kusa da wani, ko ba haka ba ne ba? To sai aka ce kai kana kusa da manzon Allah, in da ku fita tare kuke fita, tare kuke ci abinci, tare kuke sallah, tare kuke komai. Dan Allah wace daraja ce ta wuce wannan? Ina tan gane. Sannan annabi kansa ya masa shaidan shi dan aljanna ne, annabi kansa ya masa shaidan imaninsa, ƙur'ani kansa ya yi ishara cewa abokai, ya kira shi abokin annabi, suna cikin kogo da nassin alƙur'ani. To ya samu wannan daraja? To dan Allah akwai jahilci ko hauka da ta wuce ka zagi Abubakar a matsayin addini kake yi? Ina ta gane. Yanzu dan Allah ko munan masallaci an ce ka dinga kuɗin dumama wani ashar, lada za ka samu? Ballantana Abubakar? In kana tare da mutum ka zage shi, lada kake samu? To balle wanda yake da irin wannan darajan kuma sai a ce maka ka zage shi. Ina ta gane. Gobe 1st October ko? Ɗazu ina zuwa ina ji a labarai a Vision 92.1, wannan shugaban 'yan sanda na Zone 7 yana ba da warning, an ce wai shi menene sec wai za su fita zanga-zanga. Ya ce ba su da wani takarda da aka ba su na zanga-zanga, su 'yan sanda ba su san da wannan ba, da haka ba wani maganan fita zanga-zanga. Sai a yi ta ruɗin mutane kawai ana karsu babu dalili. Ina ta gane. To ka fito zanga-zanga a ce ka yi dawa, wallahi in ka fita an kashe ka, an kashe banza, ba abin da zai faru. Ina ta gane. Saboda haka ya kamata mu fahimci menene addini kuma suwaye Allah ya yarda da su. Sabon nan ba su Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tata shajara. Allah ya yarda da mu'minan nan da suka maka mubaya'a. Abubakar da Umar suna ciki.
Allah ya ce ƙarara ya yarda da su. Don Allah yanzu ko chairman ɗin local government ɗinku ne ya yarda da kai, yanzu don wani a local government ɗin ya ce bai yarda da kai ba, sai me? Eh? To balle a ce shugaban kasa ya ce ya yarda da kai. To ba fa su ba, Allahn da ya halice ka ya ce ya yarda da kai. Don Allah babu nau'in rashin lafiyayyen hankali ga mutumin da zai zagi Abubakar? Mai hankali cikakke, wallahi tallahi ba zai ɗauki zagin sahabbai shine addini ba. Ko barin gaya muku wani abu. Duk wanda yake da aƙidan Shi'a irin wannan da take Najeriya, ana ce mata a Shi'a Isna a Shari'a, al'imamiyya Isna a Shari'a, don Shi'an ta karkasu kashi-kashi. Wannan Isna a Shari'a ɗin su ne masu imani suna da shugabanni 12, su ne suka zo mana nan Najeriya. To idan ka ce a cire auren mut'a, a cire maganan shugabanci, khalifanci bayan ainihin annabi, a ce a yi maganan wani topic na addini, ba su da shi. Duk jayayya da za ku yi da komai, to za ka ji ya tsaya ne akan auren mut'a, akan khilafa. Abubakar bai dace ya zama shugaba ba. Eh? Su a wajensu Aliyu ya dace. Kuma wannan matsalar fa ahli sunna sun santa. Lokacin da annabi ya rasu, kowanne yana ganin ga wanda ya dace. Yanzu ba ana siyasa wannan shegiya kafiran demokuraɗiyyan ba? Ba kowa yana da ra'ayinsa bai ce wani ya dace ya tsaya, wani ya dace mu zaɓa ba? He, to annabi ya rasu, wannan su ce muna ganin Abubakar ya dace, wannan su ce Aliyu ya dace, wannan su ce Umar ya dace, wannan su ce Zaidu ya dace, kowa da wanda yake gani ya fi dacewa ya zama khalifa. Amma da aka tattauna, aka tattauna, suka yi ittifaki akan Abubakar. Abubakar ya zama shugaba, to sai ka ce baka yarda ba. Kai uwar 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 kama ba a haife ta ba a lokacin, balle kai. Imana, to bai ka ce baka yarda ba, wai to sai yaya? Ai babu hankali, ni wallahi ina ɗaukan abun rashin hankali ne. Rashin hankali ne, mai cikakken hankali ba zai yi Shi'a ba. Wallahi tallahi in kana da cikakken hankali ba za ka yi Shi'a ba. Sai dai kuma da aka ce shiriya ta Allah ne, wanda Allah ya batar babu mai shiryar da shi. In ba da haka ba sai mu ce mai lafiyayyen hankali ba zai yi Shi'a ba. Akwai abubuwa da sahabban suka duba suka khalifantar da Abubakar. Malamai duk sun kawo matsalolin nan. Daga ciki, daga gidan annabi, nan inda kabarin annabi yake, wanda suka san Madina suka san Rauda, daga ƙofar nan ɗakin Aisha ne inda kabarin annabi yake, don a ɗakin Aisha ya rasu. To daga nan gidan annabi an huda ƙofa zuwa ina? Zuwa masallaci. Sahabban da ke kewaye a wajen, duk lokacin masallacin da kake ganin shaka ba haka yake ba, ƙarami ne, gidajen a kewaye suke. Kowa sai ya huda daga katangan gidansa zuwa shiga masallaci. Sai annabi ya ce duk a rufe ƙofofin, a bar na Abubakar. Wannan malamai suka kafa hujja da shi, suka ce manzo Allah yana ishara ne yanzu shi yake fitowa daga cikin gidansa ya shiga masallaci, in babu shi to Abubakar ne zai fito daga gidansa ya shiga masallaci ya jagoranci mutane. Daga ciki wata mata ta zo da wata buƙata wajen annabi, sai annabi ya ce ki je ki dawo gobe ko lokaci kaza. Sai ta ce ya manzan Allah, idan na dawo baka nan fa? Tana ishara to yanzu na dawo ka mutu fa, wa zai mun buƙata ta? Sai ce ga Abubakar. Sai suka ce wannan yana nuna in ba wannan ba annabi, Abubakar ne zai zauna. Wanda suke ganin Aliyu ne ya dace suka ce da Aliyu zai fita hijira, da annabi zai fita hijira, ai ya kirawo Aliyu ya ce kwanta akan gadona a cikin gida, tunda shi yaron gida ne. Idan na fita, in sun kashe ka za ka je aljanna, in kuma ba su kashe ka ba ka riske ni a Madina. To sai suka ce ai ana nuna in ba annabi shine, tunda har ya bashi gadonsa ya kwanta. To amma kar ka manta, in ana ɗaukan hukunci, galibi ai hukuncin ƙarshe ake ɗauka. Yanzu idan ka ce ma ɗanka je ka siyo min ruwan sha, sai ya ce to baba kawo kuɗin, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi, kuɗin nan kuma na ruwan sha ne kawai. Sai ka ce a'a bari Ka sai mun lemo a yanka shi ka kawo mun. Yanzu yaron nan idan ya je, ruwa zai kawo maka ko lemo? Eh, saboda shine umarnin ƙarshe. To abubuwan da suka faru a Madina su ne galibi za ka ga babu wani nasi da ya zo ya goge su. Allah ya sa kun fahimta. Amma abubuwan da suka faru a Makka galibi hukunce-hukuncen suna canjawa gwargwadon yadda mutane za su rayu su yi addini. To abubuwan da suka zo ƙarshe a Madina shine wanda Allah ya bari ma al'umma asalin musuluncin da an sa har kiyama ta tashi duk al'umman da za su zo za su iya aiki da shi. Allah ya sa mun fahimta. Ayoyin giya kaɗai guda nawa aka saukar? Yanzu sai ka ɗauko ayan da ta ce suna tambaya akan giya, a cikin giya akwai alheri akwai sharri. Sai ka ce to tunda an ce akwai alheri, ni ina sha ne don alherin. Ka san addini? Ayan da ta zo a Madina ta ce innamal khamru wal maisiru rijzun har ƙarshe ya ce fastanibuhu, ku nesance shi. Yanzu wannan ayan ita take da hukunci. Yanzu wancan falala na Aliyu ko shakka babu, ba a shakka yana da su. Kuma babu ahli sunna da yake zagin Aliyu, kuma ya yadda da Aliyu yadda ya yadda da su Abubakar, kowa aka faɗa radiyallahu anhu zai ce. Amma Shi'a sai suka ce a'a, in an kira Abubakar ko Usman ko Umar al'atsi ne musu, in an kira Aliyu a ce radiyallahu anhu. Da wannan kuma sai aka samu ƙungiya kuma wanda su kuma nawasiba, su kuma sai suka ce to tunda wa'annan ba sa son sahabbai, Aliyu suke so, to mu kuma ba za mu so Aliyu ba, bari mu zagi Aliyu don mu bata musu rai. Su kuma suka ce ba su son su Aliyu da su Fatima, su Abubakar da Umar suke so. Kaga duka ba bata ce. Ba ka yin addini don ka bata wani rai. Sai ahli sunna suka ce a'a, mu za mu faɗi abin da Allah ya faɗa a kansu dukansu, za mu faɗi abin da manzo Allah ya faɗa a kansu dukansu. Don haka me muka gani a Qur'ani, me muka gani daga manzo Allah, dukansu yardaddu ne. Sun yi laifi, eh, sun yi laifi kaza, sun yi laifi kaza, sun yi laifi kaza. Wa suka yi wa laifin? Allah suka yi wa laifin, to ya ce ya yafe musu. Sai ka ce kai baka yadda ba. Ina ta gane. A gwamnatance ma mai laifi, katon mai laifi zai saci kuɗin kasa ma a ɗaure shi, wani shugaba ya ce ya yafe mishi, kuma ya yafu ya ci gaba da yawo. Sai Allah da ya halicci mutum ya ce ya yafe mishi, ka ce baka yarda ba. Zai ɗauku? Ba zai ɗauku ba. Allah ya sa mu dace. Ba na so in sawaita, amma kuma kun ga kuma Abubakar sirikin Annabi ne. Annabi yana auren Hafsa, Aisha yar Abubakar. Kuma an tambayi Annabi wa kafi so a duniya, ya ce Aisha. Sai wa? Ya ce sai babanta. Yanzu ko gidanka ne, billahi lazi, kana da mata biyu, a tambaye ka kace wance ka fi so, da sai wa? Sai babanta, sai an yi rikici a gidan. Eh, to amma Annabi da matansa duka da duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aisha yar waye? Yar Abubakar. Amma yan Shi'a suna zagin Aisha. Sai wa? Sai babanta. Yan Shi'a suna zagin babanta. Me za ka gaya wa Allah in ka je gaban Allah da wannan irin tunani? Allah shiryar da mu, ya shiryar mana da zuriya. Su ma kansu masu shirya, Allah shiryar da su. التاسع نترى عن أم المؤمنين أم سلمة واسمها هند بنت أبي أمية حذيفة المخزومية. Wannan hadisi na tara an karɓo shi daga uwar mumine. Duk matan Annabi ana ce musu Ummul muminina, saboda matan Annabi Allah ya ba su darajar zama uwa ga kowane mumini. Suna da matsayi na uwa a kowane musulmi. Shi yasa kuka ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun nema a aure su, saboda yadda aka haramta ka auri mahaifiyarka, to haka aka haramta a auri matan Annabi, don uwaye ne. Daga ita wannan mata tana cikin mata Annabi, shi yasa aka ce Ummul mu'minina, ita ce Ummi Salama. Wasmuha Hindu bintu Abi Umayya, sunanta Hindu, wato yar Abi Umayya al-Huzaifata al-Makhzumiyya radiyallahu anha. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama Ta ce, kun ga matar annabi ne, kun ga mata suna da role ɗin da za su yi a addini. Yanzu kun ga matansa ne suke ruwaito mana addu'o'in da yake yi a cikin gida. Eh? Amma lokacin da ƙungiyar Izala ta fito, kun san zaki ake, wai wai matansu suna zuwa makaranta. Kai, bidi'a shegiya ce. Za su je kasuwa, su je suna su yi rawa, su je aure su yi rawa, su je buki su tika rawa, amma wani za su je karatu, wai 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 za su je wai wani ƙato zai karantar da su, wai iskanci ne. Shi yasa wallahi idan baka nutsu ba, haka kawai sai ka sai da addininka baka sani ba, ka je gaban Allah kana shirme. Ku kalli matan annabi suke ruwaitowa. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana iza karaja min baiti, ya kasance ya fita daga gidansa, kala yakan ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw aslima aw uslama aw ashhala aw yujhala alayya. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وغيرهما بأسانيد صحيحة. قال الترمذي حديث حسن صحيح وهذا لفظ أبي داود. Yace annabi ya kasance idan zai fita daga gidansa yakan ce bismillahi, da sunan Allah zan fita, tawakkaltu ala Allah, na dogara da Allah. Muna babu mai al-yaqini wa tawakkul. Kun ga manzo Allah ko gidansa zai fita sai ya kira sunan Allah kuma ya ce yana dogaro da Allah. Yanzu ku dubi fitintinu da muke ciki, kana da wata dabara? Dabaran ka kawai shine ka bi manzon Allah, ka yi addu'o'inka, duk abin da ya same ka wannan kuma kaddara ne, ba za ka kauce mata ba, shikenan kawai. Sai ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla, Allah ina neman ka sare kada in batar da wani, au udalla, ko wani ya batar da ni, aw azilla, ko in zamar da wani akan hanya, aw uzalla, ko a zamar da ni, aw aslima, ko in zalunci wani, aw uslama, ko a zalunce ni, aw ajhala aw yujhala alayya, ko ma wani aikin jahilci ko wani yamun aikin jahilci. To kaga in zaka fita kai wannan addu'a, ka samu tsari daga rikici. Amma baka yi addu'a ba, ka fita wani ya dan taba motanka kaɗan haka, sai ka faka, ka buɗe, ka bar ƙofa, ha, you see you touch my car, sai ka ji ana ta bala'i. Ba ku yi addu'a ba. Sai an zo an duba sai ce ah, ai no, ai wannan ma bai ma nuna ba. Ah to, eh wallahi I will deal with you. To wallahi ya lokaci dai eh an shiga dai, sai ku bata minti 30, kowa kuma ya ja motansa ya tafi. Kila da ka yi addu'a, da ka ji gab ka ɗan leƙa ya ce ayya, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, an wuce wajen. Eh, sai ya ce wannan hadisi hadisi ne sahihi, Abu Dauda da Tirmidhi sun rawaito su da wasu daga cikin malaman hadisi da isnadai masu inganci. Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun. In mun shiga maganar musalawul hadis mu yi bayanin wannan zai ɗauki lokacin. Kun ga hadisi akwai hasan akwai sahih. To ba a ce hadisi hasanun kuma sahihun, amma sai a ƙa'idan shi Tirmizi. Shi Tirmizi zai ya ce maka hasanun sahihun ko ya ce maka garibun hasanun sahihun, domin shi yana da ɗan bambanci terminology istilahin shi da sauran malaman hadisi. Su malaman hadisi galibi idan suka ce hadisi garib suna nufin wanda aka ruwaito ta hanya ɗaya, amma shi Tirmizi idan ya ce garib yana nufin hadisi da ifi. To hasan ko dai sahihi ya fi hasan daraja ƙarfi, ko kun fahimta? To idan an ce hadisi hasan ne, to an faɗi ƙarfin hadisin ne, ya inganta ana aiki da shi. Amma an ce sahihi to ya fi shi ƙarfi. To sai suka ce inda duk ya haɗa kalman hasan da sahihi, to ko dai yana da hadisin ta hanyoyi biyu, ya ruwaito shi ta wannan sahabi ta wannan hanya, ya same shi ya kai darajar masu ruwayan ya kai sahihi. Nan kuma ya same shi ta wata hanya, an gane ai, ta kai darajan hasan, ba ta kai darajan sahihi ba.
To sai ce maka hadisin nan yana da ruwaya a wani ɓangare yana da darajan hasan, a wani ɓangare yana da darajan sahihi. Ko mun fahimta? Wannan shine. Sai ya ce wa haza lafzu Abi Dauda. Sai ya ce wannan wanda muka karanta lafazin Abu Dauda ne. Abinda ake nufi lafazi kalmomin kenan, za ka iya samun a ruwayar Tirmizi ko ruwayan wani malamin hadisi, sai ka samu kalmomin daban da wannan, amma ma'anansu ɗaya. Haka kenan ka samu ma'anansu ɗaya amma kalmomin daban-daban, duk wanda ka haddace da wa'annan kalmomin da aka ruwaito kake yin shi ya wadatar maka. Mun fahimta ai? Al'ashiru an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala, duk wanda ya ce, ya'ani iza karaja min baiti. A littafin za ku ga waje ya'ani ɗin nan, kafin da ya ce ƙala sai ya ɗan ja haka, sai ya ce ya'ani iza karaja min baiti, sai ya ɗan sake mai jan layi. An gane? To wannan baya cikin maganan Annabi. Shi malamai suke kira idraji a cikin hadisi, wato mutum ya saka wata kalma don ya fassara ma waɗanda yake ruwaya wa hadisin su gane. To wannan a ilimin hadisi ana samun wata matsala, wanda bai karanci ilimin hadisi ba, idan hadisi yana da idraji, wato akwai maganan mai ruwaya a cikin maganan Annabi don ya fassara maganan Annabi, in bai sani ba ya haɗa ya ruwaice ta a matsayin maganan Annabi. Ko kun fahimta? To sai ya zama na kaga ko hukunci ya bayar, kila da maganan wancan ya ɗauka a hadisi ya yi mahallin shahid da shi, sai kaga ya samu kuskure wajen ba da fatawa da hadisin. An gane? To nan da ya ce yana nufin shi kenan mai ruwayan ko mai littafi shi ya rubuta wannan dai ya fassara maka a ina ake wannan addu'a, me yake nufi da cewa Annabi yana cewa, a ina yake cewa. Ya ce ai iza ka raja ko? Iza ka raja min baiti, yana nufin lokacin da Annabi yake fita a gidansa. Ga abin da yake cewa: bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Zai ce da sunan Allah zan fita, kuma na dogara da Allah, kuma bani da wani dabara, shine haulu, bani da wata dabara. La haula shine bani da wani wayo. An gane ai? Bani da dabara, bani da wayo, shine la haula. Wala quwwata, bani da ƙarfi, illa billahi, sai dai da dabarar Allah, sai dai da ƙarfin Allah. So zan fita da sunan Allah, na dogara da Allah, ina buƙatan Allah ya bani gudumawansa da iyawansa da ƙarfinsa, ni bani da nawa a ciki. Yanzu kaga ko nema za ka yi ka fita da wannan, daga cikin alherin addu'an ka sallama ma Allah, inda duk zaka je shi zai maka jagora. Zaka je kasuwa ne, ba wayonka zai kawo maka ciniki ba. Ofis zaka je, ba wayonka zai kawo maka rashin rikici ba. Eh, abin zai iya zuwa ya riske ka, kai ta fama ka nemi mafita, abin ya zama maka rigima. To duk sai kaga ka samu kariya. Yuqalu lahu, to in mutum ya wannan addu'a za a ce da shi hudita, ka shiryu, wa kufita, kuma an tsare ka, an isan maka. An gane ai? Ka shiryu kuma an isar maka. Allahn da ka mika al'amarinsa to ya isar maka akan komai. Wa wuƙita, kuma an tsare ka, ba abin da zai same ka. Wa tanaha anhu shaitan, kuma shaitan zai guje gare shi ya tafi ya ƙyale shi. Akwai ruwayoyin da yawa, wato akwai ruwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo zai fita daga gidansa, shaidan da safe Iblis yana tura ma'aikatansa. To ya tura ma'aikatan, kowane group suna da mai jagora. A kowane ma'aikata akwai director aiko, akwai famsek, akwai kaza, akwai kaza, kowa na da label ɗin shi. To haka alamul jinni, haka rayuwar shaidanu yake. So idan sun fita za su zo su taru a kofan gidansu, gidanka, kuma suna da kwamandan ɗin da zake umurtansu da abubuwan da suke yi. To da idan kai wannan addu'an, To shine sai ogan nasa sai ya ce, ya za ku yi da mutumin da ya shiryo, an tsare shi, an isan masa, ba ku da yadda za ku yi da shi, ku zo mu tafi mu nemi wani gidan. To sai ka ini lafiya lau. Amma baka yi addu'ar ba, to shikenan sai su ce sun samu abokin tafiya. Wani yana zuwa ya yi fit ya yi overtaking, sai ka masa haka, kai ba ka gani ne, ba ka gani ne, sai rigima, sai ka ini cikin rigima saboda kana tare da su. Na tan gane. So da haka mu gane muhimmancin yin wannan addu'an kafin ka fita daga gidanka. To haka kuma in za ka dawo gida, za su dawo da yamma kuma su taru. In ka ambaci Allah ka shigo gidan, duk za mu zo za ka je ake ambaton Allah in za a shigo gida. Nan ma zai ce musu ku tashi ku tafi, ba ku da abinci, ba ku da wajen kwana. In ba ka yi addu'an shigowa gida ba, sai su ce to kun samu wajen kwana. In ka zo cin abinci baka ambaci Allah ba, sai su ce ka samu abinci. To ranan shikenan baka san dalili ba, sai ka kwana faɗa da matanka, ƴaƴanka su kwana faɗa tsakanin su, ka rasa me dalili. Kai ka bar su suka shigo suka kwana maka a gida. Wallahi inda za a karanta Qur'ani da sunna a gane karantarwar manzo Allah a riƙe shi, wallahi kai kanka sai ka ji rayuwarka ta canza. Duk ayaniyan da zaka ga mutane suna yi, zaka ji rayuwarka hankalinka kwance. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon riko da sunna. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa ghairihim. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadisun hasanun, hadisi ne hasan. Zada Abu Dawud, Abu Dawud ya kara da cewa fa yaqulu ayyani shaytan, ya ce zai ce yana nufin babban shaytan kenan, lishaytanin akar, ga ɗayan shaytanin ko sauran shaytanun, kaifa laka bi rajulin, ya za ka yi da mutumin da kat hudiya an shiryar da shi, wa kufiya an isan masa, wa wuqiya an tsare shi, ya za ka yi da shi? Ai ba yanda ka iya da shi, kama hanya ka tafi ka nemo wani wanda za ka samu dama a kansa. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana akwani ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wa'yansu ‘yan uwa guda biyu, wa kana aduhuma yatin nabiya sallallahu alaihi wasallama, ɗayansu yana zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kulle ya tashi sai ya zo wajen annabi yana jin ilimi, yana jin addini. Wal akar yahtarifu, ɗaya kuma yana neman dukiya, da ya tashi kasuwa, da ya tashi neman kuɗi, shi kulle ya tashi kawai neman kuɗi, shi kuma wannan kulle ya tashi kawai makaranta neman ilimi, kuma ƴan uwa ne. To idan aka dawo, shi ya samo kuɗi ya sayo abinci ya ga waje, ɗan uwan kuma sai ya zo ya zauna a ci, ya aje littafi a gefe sai a ci abinci. Ashe shi wannan ɗan uwan yana jin zafi, ni na je na wani wahala, shi ya je ya tafi wani karatu ya zo kuma mu zauna mu ci abinci. Fashaka almutarifu akahu linnabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan mai ainihin zuwa kasuwan sai ya kai kuka, ya kai karan ɗan uwansa wajen annabi. Shi gashi na yana zaune baya nema, kullum ya tashi sai ya zo ya zauna nan, shi ya zo wajen ilimi, amma ni nake shan wahala, amma in ya zo kuma komai sai ni zan mana. Faƙala, sai annabi ya ce mishi, la'allaka turzaqu bihi, ya ce baka sani ba, watakila saboda shi ne Allah yake azurta ka a kasuwan naka, kila da baka ciyar da shi, baka ɗaukan nauyin shi ya je ilimi, kila da baka samun komai a kasuwa, albarkacin abin da yake zuwa nema na ilimi, albarkacinsa Allah yake baka, baka sani ba. Wato ko ka je ko ba za a baka ba, saboda kana ɗaukan wani nauyin wanda zai addini, sai Allah ya baka. Kaga irin wannan hadisan mutane ba su san su ba. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi bi isnadin sahihin ala sharti Muslim. Na taba ina karatu a wani masallaci cikin gari. Nace musu ina ba da labari, nace na taba karatu a gurin wani malami. Sai ce mun, idan kana son ka samu cikin ‘ya'yanka ko cikin zuriyanka a samu malami, to ka dinga ciyar da malamai, ka dinga ɗaukan nauyin malamai da ɗaliban ilimi. Wasu suna can bayar da malami ne yake kwance a jikin bangon nan, suna kwance haka, sai na ga sun yi haka sun yi gulma, sai na yi kaman ban gansu ba. Me za su ce? Mala yana son kenan a bashi ba? Su wasan na gansu ba. Sai da na gama, sai na ce to, ni dai ɗan kasuwa ne, Wannan karatu da nake ban ce ka bani ko kobo ba, amma in ka bani ina karɓa, amma ban ce ka bani ba. Amma na gaya maka ne wani abun da na karanta da wani abun da malamai na suka gaya mu. Ko billahi lazi barin gaya muku ko, kun ga wannan karatun da muke yi, ni na san yana daga cikin wannan albarkan wadda kakanmu ya yi. Shi ba malami ba ne, amma Allah ya sa masa son malamai. Daka malamai sukan taso daga gari su zo ruga a daji inda muke kiwo, wallahi sai su yi wata ɗaya a gidansu yana ciyar da su, yana shayar da su, in sun tashi ya musu guzuri a raka su. To ni na ganin kila shine muka ci falala. Wallahi na gaya muku, Allah ya sa mishi son malamai. Duk wani tarihi na Annabi Musa, na Annabi Yusuf, mata sun yanke hannunsu ko? Duk na ji wannan tarihin a wajen shi. Sai dai tarihin akwai ɗan rauni tunda ba an bashi ne a ilmance ba, tunda kun san malaman wasu ma ba ilimin ne ya ishe su ba, amma suna bashi wa'annan tarihohin. Lokaci abin da aka ce mana wannan zanen hannun wai dalilin yankewan ne na matan da suka yanke, wai shine dalilin zanen hannun. To kaga tarihin gaskiya ne, matan sun yanke hannu, amma ba shine asalin halittan wannan zanen hannun ba. To kun ga cewa ya bani tarihin malamai sun bashi, kaga ya nuna ya zauna da malamai. To kuma a idonmu, kuma idan ya zo muna yara, zai sa mu bi manya-manyan zakaru mu kama a zo a yanka, a ce malam wane ya zo, a yanka masa kajin nan a ce a ciyar da shi. Wallah wannan da wayona da hankalina. To kun ga wannan hadisin, duk wani mai wayo ba kaɗai ɗalibin ilimin addini ko ilimin addini ya fi saboda falalan karatun Ƙur'ani da falalar addini, amma ko ɗaukan nauyin yaran mutane marayu da talakawan da ba sa iya biyan kuɗin makarantar boko, kana biya ma 'ya'yansu don su zama mutanen kirki, kar su zamo ɓata gari in sun girma ba ilimin addini ba na boko, ko ka ɗauki nauyinsu su koyi wata sana'a wanda za su iya riƙe kansu don kar su lalace, wallahi tallahi za ka samu wannan daraja. Yanzu shi wannan ai gashi ya samu daraja ne don ɗaukan nauyin ɗan uwan shi da yake zuwa neman ilimi. Shi yasa in kana da masu neman ilimi, kai ta taimaka musu. Ilimin addini ne, ilimin koyon sana'a ne, ilimin boko ne, ka taimaka musu, abun ba zai tafi ba sai ya dawo cikin gidanka. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Zan rufe da wata kissa, duk da na ce ba na son ɗauki lokaci, amma saboda muhimmancinta tana da alaka da wannan. Kissan na ji ta ne a wajen, tana alaka da babin. Kisan na ji ta ne, kila wasu ma sun ganta, don na ga an yi tura abin a cikin forum na KMC a wajen Dr. Jamilu Sadi, wasu sun san shi ai. Wannan malami ɗan Zaria da ya jami'ar Madina. Ya ba da wata kissa, wato kissan tana da ban sha'awa. Duk yadda nake da sanin yaƙi ne, amma kisan sai da na sake sauraron ta sau biyu. Yace cikin masarautar mutanen da suke mulkin garin Makka, sai aka je aikin haji. Shi wannan mutumin da yake daga cikin masarautar Makka ɗin, kamar yadda shi yanzu ina hakaito muku abin da na ji ne daga shi Dr. Jamilu Sadi, cewan shi wannan basaraken wanda yake alaka da sarautar masarautar gidan Makka ɗin, shi ya ba da labarin. Ya ce wata rana an zo aikin haji, ko a Arfa ko a Muzdalifa ko a Mina, tsakanin wuraren nan. Ya ce sai aka zo ana zaune, sai ya ɗan silale da daddare, ya ɗan tafi yawo. Da ya je sai ya ga wani waje haka, wani mutum yana kwance yana zaune, ko yana zaune ko yana kwance. Sai mutumin yana ganin shi sai ce, ka zo da naman ne? Sai ce, a'a, wane nama kuma? Ya ce, a na roƙi Allah ne ina son in ci nama, na aza ko kai ka kawo mun naman. Da yake mai wadata ne ɗan sarauta, marmaza sai buga waya a tantin so, sai ce a kawo nama gashashe da kaza da kaza da kaza. Sai aka ɗauko a yi musu description wajen, suka kawo, sai ya ba wannan mutumin. Mutumin ya ce, ya ce, ya ƙoshi, ya rage, ya ce, za ka ci? Ya ce, a'a, alhamdulillahi. Sai yana ji, sai mutumin ya ce, ya Allah, na ci nama sauran shayi da kahawa, sauran kahawa abin nan, eh, sauran shayi.
Gahawa, eh, sauran shayi. Ya ce, a'a, wannan wani irin mutum ne? Ya ce yana zaune a wajen, sai ya ga wasu alhazai sun zo sun zauna sun yi shimfiɗe kusa da wajen. Sai suka fito suka haɗa shayinsu, sai suka ce a ba shayi. Ya ƙoshi, ya ce, ya Allah, sauran filo, ina son kwanta in huta. Shi wannan mutumin yana kallon iko. Wannan fa wai kissa ce waƙi'iya, ta faru ne da gaske. Dr. Jamilu Sadi na je yake ba da ita, ina nan da shi a waya, ba dan na ɗauka ba da na nuna muku. Kisan ce ta ban sha'awa, tana alaka kuma da babin da muka karanta, shi yasa na ce bari shigar da ita nan. Yace yana zaune sai ga wasu sun zo, sai suka yi shimfiɗe, sai suka kowa ya sa filo, sai filo ɗaya ya rage, sai suka ce a ba mutumin can mana, sai aka bashi. Ya kwanta, ya ce, ya Allah, zafi ya yawa, in samu ɗan iska mana yi bacci. An jima kaɗan sai iska ya fara ɗan kaɗawa. Mutumin nan na ganin haka sai ya marmaza sai ya koma tantinsu, shi wannan mai alaka da sarautan, sai ya samu wani babban malami. Dan Dr. Jamilu Sadi ya ce da za a faɗi sunan malamin da an san shi, amma bai faɗi sunan shi ba. Sai ce, kaji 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 abin da na gani yau a gurin wani mutum, abu ya bani mamaki. Sai malami ya ce, tashi mazan waje mu je. A to kun sa an yi Uwaisul Qarni zamanin Umar ko, wanda annabi ya ce in ka gan shi ya maka addu'a. Kaga malami ya san wannan hadisi, kai kaga irin wannan ba Allah ba za ka ce maka addu'a ba. Marmaza suka tafi, suna zuwa, kai bawan Allah, suka same shi yana tattara kayansa zai tashi ya tafi. Kai bawan Allah, ka gane ni? Yace, a na gane kama, ba kai ka kawo min nama ba? Ce a'a. Yace, ka san ni? Yace a. Yace, to ni ne wane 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 daga gidan masarautar Makka kaza kaza kaza, wannan kuma babban malami ne kaza kaza. Sai ce, to sai me? Ma ku ba mutane ba ne kama na kowa mutum ne kawai, Allah kawai ake girman ku bai girman su bai dame shi ba. Ha, sai ya ce, to mun zo ne ka mana addu'a. To mahallu sha, sai ce, ku Allah ya rufe muku ƙofa ne? Ku ga bayin Allah. Amma a ƙasan nan malamai suka dinga cutar mutane, sai a ce malami ba fajin Allah don za su cuce ka. Wai kai baka san me za ka faɗa wa Allah ya saurare ka ba sai ka zo gurinsu. Ba ce ba laifi ba ne in ka ga mutumin kirki ka ce maka addu'a, amma wai kai ka ɗauka wai kai in kai addu'a ba ta karɓu ba, to kai ka tsine wa kanka da kanka kenan tun a duniya. Ka ɗauka kai ma in kai addu'a ta karɓu, ka yi yaƙini. Sai ce Allah ya rufe muku ƙofa ne ku da ba za ku roƙa ba. Sai kama hanya yana tafiya, sai suka yi ta tafiya suna biyo shi. Yana tafiya yana tafiya, sai suka ji ya tsaya, ya ce, ya Allah, ƙadamayya, kafana sun gaji, sayyara, mota. Yana tsaye a wajen suna kallo, ba kai ‘yan wani ɗan lokaci ba sai ga motan ‘yan sanda. Fi tana zuwa ta tsaya, suka gan shi. Ya shek, kai dattijo baba, kana son a ɗan rage maka hanya? Ya ce, aka ce shiga mota, nan ne ya tafi ya bar su. To mahallu shahid, abin da muke so a kisan kawai yana alaka ne da abin da muke karantawa, yaƙini da tawakkul. Yanzu kun ga shi saboda yaƙinin shi da Allah, duk matsayinka bai damu da kai a duniya ba, ya fi ganin matsayin Allah. Kuma saboda yaƙinin shi kawai yana addu'a, shi ya san ta karɓo, don yana ganin mutumin kawai cewa ka kawo naman, shi ya roƙi Allah ya san za a kawo naman, yana da yaƙini Allah ya karɓa. To abin da yasa na kawo kissan, ya ce shi wannan basarakin wanda yake alakan shi ya ba da labarin da kanshi. Dr. Jamilu Sadi, zan tura shi a group mu na PW, wasu za su ga kisan daga bakin Dr. Jamilu Sadi. To abin da ake so da mu kenan gaba ɗaya abin da muka karanta a nan, to wata wannan kisan ta ƙara nuna mana abin a aikace akan wannan labarin wannan bawan Allah. Daga jama'a, wallahi duk lokacin da kake da matsala, duk lokacin da kake da buƙata, duk lokacin da zaka fuskanci Allah ka roƙa, kada ka ji wai a'a abun zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Yawwa, baka da ko ₦100 a aljihunka, idan kana son ka ce Allah ya baka biliyan 1, biliyan 1000, kar ka ji cewa ta ina zan samu biliyan 1000. Kai ne kake ganin babu hanya, amma a wajen Allah ba komai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya karɓi ayyukanmu. Minti 2 za a yi tambaya.
Sai mu tashi. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am malam. Wa alaikum salam. Amin ya hayyu ya qayyum.
Wayannan addu'o'in da kake karantawa, idan bai iya su da Larabci ba, zai iya yi su da Hausa, da yare da iya?
Na'am. Eh, ana yin addu'a da kowane yare da ka iya, amma dai da so ne samu ka koyi lafuzzan da annabi ya amfani da su don sun fi daraja. Komai aka kawo, komai kyansa, in ka ɗauki na annabi to ya fi girma, ya fi daraja. Eh, na'am. Wa alaikum salam.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Misali, idan kamar ka karanta addu'a, yana da kyau a ce ka san ma'anar shi a zuciyarka ko kuma in ka faɗe shi a baki ya wadatar?
Na'am. Yana da kyau komai zaka karanta ka san ma'anan shi mana, amma in baka sani ba bai nuna cewa addu'an ba ta karbuwa. Yanzu misali an ce maka ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka koya ka iya faɗi. Eh? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ka koya ka iya faɗi, kana addu'a da su, an gaya maka ma'anan su, ka miƙa ma Allah zai maka komai. Amma fassaran su ɗaya bayan ɗaya baka sani ba, sai ka zo kana yin su, ka san Allah kake roƙo, Allah zai karɓi addu'arka. Amma in ka san ma'anan ya fi tasiri a zuciyarka, don kana ji kana sanin matsayin wanda kake magana da shi. Ina ta gane. Allah ya sa mu dace. Kai ne na ƙarshe ko chairman? Na'am. Akwai su. Ai barin gaya muku, wallahi kowa je ya sayi Hisnul Muslim. Akwai mai fassaran Turanci da translation da transliteration, akwai mai fassaran Hausa, akwai na Larabci. To ka saye shi, zaka ga kowanne, zaka ga an rubuta wannan addu'an kaza ne, wannan addu'an kaza ne. Abinda ake buƙata kawai ka zauna ka koya. Kuma in zaka koya kana iya selecting major one wanda yau kana mu'amala da su yau da kullum. Kamar misali fita gida, tunda kullum sai ka fita, sai kai marmaza ka haddace na fita gida. Addu'o'in safe sai ka dubi wasu ka haddace, addu'o'in yamma ka haddace, addu'o'in shiga gida, addu'o'in shiga ofis, shiga kasuwa. To kaga irin wayannan, to sannan sai kai ta ɗaukan sauran kaɗan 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 kana haddacewa. In ka haddace su sai kaga ko ka tsufa ko makancewa kai, kana nan tare da Allah kana addu'o'inka. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi na karatun Alkur'ani da hadisi, Allah ya ba mu abin da yake ba ma mutanen da suka taru a cikin masallaci daga cikin masallatan Allah, wadda Allah ya faɗa mana a hadisin annabi, Allah yana saukar musu da nasuwa, yana rubuta su cikin bayinsa na ƙurai. Allah ya samu a cikinsu. Allah ya ba mu abin da yake ba da waɗannan bayi na Allah da suke zama su saurare darasi a cikin masallaci. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, damuwoyinmu Allah ya yaye mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya gaba ɗaya, a cikin gidajenmu da hanyoyinmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.